Application ɗin da mun yi muku bayani akan shi, muka ce za mu ajiye link ɗin application a description. To a ƙasan bidiyon nan shine description ɗin, za ku taho ku diba kamar haka. Da zarar kuka taho za ku shigo haka. To da zarar har kuka taho nan ne za ku karanta a ƙarshen rubutun nan ne. A ƙarshen rubutun kun ga an sa wannan shine link ɗin application ɗin. Wannan blue ɗin rubutu da kuke gani ga yanan wannan haka. To da zarar har kuka ga wannan rubutun, da zarar kuka shige shi zai kai ku har can inda za ku sauke application ɗin da mun yi bayani a kan shi. Assalamu alaikum, sunana Yassari Idi. Kamar yadda kuka sani a cikin wannan channel taku mai albarka a Dan Zamani TV. Channel ce wadda za tana kawo muku abubuwa na fasaha da dabaru na zamani, technology. To kamar da yadda kuka sani, kwana biyu mun ɗan samu tsaiko, ba mu samu damar saka muku bidiyoyi a kan lokaci ba. Mun ɗan samu dogon lokaci, muna ba ku haƙuri. Kasancewa kwanan baya abubuwa da yawa ne sun kasance muna ɗan bincike ne akan harkokin abubuwan. To yanzu dai alhamdulillah mun daidaita komi insha Allah bi izinin Rabbi. Yanzu haka dai bayanin da muke muku, mun taho muku da wani muhimmin application. Application ne wanda dukkan bidiyon da kana kallo a wayanka kana da buƙatan ka ƙara sauti. Za ka ga cewa wani ya kasance cikin mutane ana yi ta kwaramniya, ana ta cacaniya da sauransu, ɗumumuwa sun yawa, ba ka jin abin da ake cewa, kai kuma kana son ka kalli wani film ɗin. To yanzu mun kawo muku wani application wanda za ku iya magance wannan matsalar da kanku. Yanzu da farko za ku shigo nan haka inda ake sauke application, manhaja application ta duniya, wato Play Store kenan. Za ku shigo nan sama. Da zarar kuka shigo, ga sunan application ɗin nan ya bayyana. Ga yana wurin Volume Boost. To da zarar kuka shigo kun ga gashi nan ne ya bayyana a nan ƙasa ko? Za mu ɗan jira gajeren lokaci kaɗan ya ida buɗewa insha Allah. To da zarar har ya ida buɗewa za ku gani za mu yi ƙasa domin mu karanta bayanan da duk wannan application ɗin ya ƙumsa. Sabon application ne bai jima ba. A don haka shi ya sa ma kuka ga cewa ga yanan sun ce mutanen da sun sauke shi, sun yi downloading ɗin ya, ga yanan wurin mutanen da sun tattauna akan ingancin shi, ma'ana review ɗin ya kenan, mutum 752,000. Daga bakin yaro ɗan shekara 3 zai iya amfani da shi. Yaƙin na mutanen kuma da sun yi downloading ɗin wannan application ɗin sun sauke shi a wayoyinsu su ne mutum miliyan 10. Mutum sama ga miliyan 10 suka sauke wannan application ɗin. Kai daga ji ka san ba ƙaramin application ba ne. Yaƙin nan mutanen da suka tattauna akan ingancin shi kan application ɗin ya yi mutum 752,000. To da zarar wannan application baka sauke shi a wayarka ba, a nan sama zai baka download ko kuma install. To da zarar ka yi installing wannan application, da zarar shigo a wayarka zai baka open daga nan kamar yadda kuka ga ya bamu haka. To za mu shigo cikin shi. Kamar dai yadda kuke gani, wagga ita ce fuska ta farko da zai fara buɗe ma a wayarka. To da zarar ya baka wannan fuska, in kana so ka iya buɗe sautin shi ya yi ƙara sosai, to za ka kawo shi hannun ƙarshe haka. Yaƙin nan in ka kawo shi za ka yi minimizing a nan. Yaƙin nan sai ka koma can cikin bidiyonka inda kake kallon bidiyoyi. Za mu shigo kamar na haka. Yauwa, ga wani shiri nan muna son yanzu mu kunna domin ku ji.
Baba, ka cire audugan mana.
Kun ji yanayin sautin wannan bidiyon take, ta yi ƙara sosai. To kamar haka ne kuma in ba ka son ta yi sauti da yawa kuma za ku ga cewa duka sautin da ke kan wayanmu duka gabaki ɗaya za ku ga cewa ba sauti ba ne ba wanda ya kamata ma a ce ya kai gidan wannan ƙarai. Kuna ji yanzu 40 ne ke cikin wannan waya. Amma kuna jin ƙarai ta yi yawa. To wannan shine muhimmin application ɗin da muke muku bayani akan shi. Kuma application ne wanda bayan mun ɗora shi kun ga yanzu yana sama. Da zarar ka ɗora shi za ka taho nan sama za ka gan shi kamar haka. To yanzu muna son mu sauke shi daga wani. In muna son mu sauke shi a nan za mu shigo cikin ya kamar haka. Da zarar har muka shigo, za mu shigo nan ne stop ɗin nan ne. To da zarar har muka shigo za mu taho nan haka kamar haka.
Da zarar har muna son mu tsaida shi daga aiki, kun ga yanzu maganar da ake, in muka jawo daga nan sama, kun ga ai babu shi ko? Kun ga babu shi kenan. Ma'ana shine kan cewa mun tsaida shi. Wannan shine muhimmin application ɗin da mun taho maku da shi a wannan satin. Muna godiya sosai da sosai a gare ku da irin wannan ƙwarin gwiwa da kuke ba mu. Ina muku fatan alkhairi. Daga Hisar Idi, Adon Zamani TV.